Sulhun da gwamnan Zamfara Mutawallan Maradun yayi da 'yan bindiga bai saba ma shari'a ba. 'Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka yayi kira, yayi umarni da yin sulhu, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya jinjina ma yin sulhu, ya kuma jinjina ma masu yin sulhu. A cikin suratul Nisa'i Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi a cikin dukkanin ganawar mutane, duk wata ganawa, duk wani mitin, duk wani taro daga mutum biyu zuwa sama, ba wani alkhairi a cikin shi, illa man amara bi sadaqati, sai sulhun da ma'abutan shi suka yi umarni da yin sadaka. Aka taro aka haɗu aka ce jama'a a yi sadaka, a tallafa wa mutane, a taimaki addini, a yi jihadi, a tallafa ma jihadi, a tallafa masu neman ilimi, a tallafa ma gajiyayyu, au ma'rufin, ko kuma mitin ɗin da ya umarni da kyakkyawan aiki. A ce banna ta yawa cikin gari, ƴan uwa, ya kamata mu tashi mu yi umarni da alkhairi, mu yi hani daga mamuna, ko kuma mitin ɗin da ya umarni da sulhu tsakanin mutane. To wayannan ayyuka, duk taron mitin, duk wani gangami, duk wata haɗuwa, duk wani zama da za a yi, in dai bai ƙunshi wayannan abubuwa guda uku ba, babu alkhairi a cikin shi. Da nassin wannan aya a cikin Alkur'ani, Imam Qurtubi wurin tafsirin wannan aya ya ce wannan aya buɗaɗɗar aya ce, ta shafi sulhu akan zubar da jini, ta shafi sulhu akan dukiya, ta shafi sulhu akan cin mutuncin masu mutunci. Duk wani abu da mutane suke jayayya kan shi, wannan ya ce nawa ne, wance ya ce nashi ne, haka duk wani abu da ake saɓani a cikin shi tsakanin musulmi, to yin sulhu akan shi alkhairi ne. Yace kai duk wata magana da ake nufin fuskar Allah da ita don a gyara wata fitina, wata hatsaniya, wata matsala, wani rikici, wani fada, wani tashin hankali, ya ce dukan shi alkhairi ne. Haka Imam Sa'di a cikin tafsirin shi ga wannan aya shi ma cewa yayi wannan aya tana kunshe da hukunce hukunce kamar haka. Na farko dai mu sani lafazin ta budaddan lafazi ne, au islahin bainan nas, ko yin sulhu tsakanin mutane. Yace wannan lafazi a buɗe yake, ya shafi yin sulhu tsakanin mutane biyu, ya shafi yin sulhu tsakanin ja'in ja a cikin dukkanin wasu al'amurra, ta yadda duka mutane biyu za su yarda da a yi sulhu ba tare da kowannensu ya samu cikakken haƙƙin shi ba. Kowa ya yarda da abin da aka yi sulhu a kan shi domin a samu ‘yan uwantaka da ƙaunar juna, sannan kuma a samu yafe ma juna. Haka Imamu Sa'adi rahimahullah ta'ala ya ce a wajen tafsirin wannan aya. Imamu Qurtubi kuma da ya zo wajen cewar Allah wasulhu khair, sulhu alkhairi ne, ya ce wannan lafazi buɗaɗɗen lafazi ne, ya shafi duk wani sulhu da ake so a yi na haƙiƙa, wanda sanadiyar yin shi hankalin mutane zai kwanta, saɓani zai kau, to wannan sulhu alkhairi ne gaba ɗayan shi. Wannan ɓangaren Alƙur'ani kenan. Wayannan ayoyi guda biyu dalili ne akan yin sulhu. A cikin hadisi kuwa Abu Dawuda da Ibn Majah da Al-Hakim da Ibn Hibban sun ruwaito hadisin Amru ibn Auf, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulhu halal ne tsakanin musulmi, sai sulhun da ya halatta haramun ko sulhun da ya haramta halal. Kuma wannan hadisi Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Bangaren malaman fiqh, Imam Al-Kasani Al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 587 a cikin littafinsa Bada'i'u Qana'i ya ce a juzinsa na 5 shafi na 47 ya ce sulhu alkhairi ne. Yace Allah mai girma ɗaukaka ya siffanta jinsin sulhu, wato kowane irin sulhu, da cewa alkhairi ne. Kuma abu ne sananne, abin da yake barna ne ba a ce masa alkhairi. Da haka sulhu an shar'anta shi da zahirin wannan aya, sai sulhun da wani dalili ya keɓance ce banda kaza banda kaza ba a sulhu a cikin su, to su kawai za a keɓance. Yan uwa musulmi, haka ɗaya daga cikin malaman Hanabila a cikin littafinsa At-Tawdih fil Jam'i bain al-Muqni' wat Tanqih na Imam Ahmad Ash-Shauki wanda ya rasu a shekara ta 875, da ya kawo babin sulhu a cikin wannan littafi nashi, sai ce abin da ake nufi da sulhu shine datarwa, a haɗa kan mutane biyu a kuma samar da zaman lafiya. Yace wannan shine sulhu, kuma ya halatta ya kasance tsakanin musulmai da abokan faɗa, abokan gaba kafirai, yana halatta su yi sulhu tsakaninsu. Wanda wannan fili yake sulhun Hudaybiya da Annabi yayi tsakanin shi da Qurayshawa. Na biyu, sulhu tsakanin 'yan ta'adda da adili, 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami, 'yan bindiga, wanda yau ake kiransu a jihar Zamfara yaran daji, irin wayannan yana halatta a yi sulhu da su, in ji wannan malami. Haka sulhu tsakanin ma'aura, miji da mata, haka sulhu tsakanin masu husuma game da abin da ya shafi abin da ba kuɗi ba, da kuma sulhu game da abin da ya shafi kuɗi. Ya ci gaba da cewa sulhu halal ne tsakanin musulmi ta wayannan abubuwa guda biyar da muka ambata. Ƴan uwa musulmi, jiya jiya mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kirawo taro na gaggawa, taron da ya ƙunshi malamai, sarakuna, jami'an tsaro, 'yan siyasa da sauran mutane daban-daban. Ya zo ya ce mutane suna ta magana akan sulhun da ya yi da 'yan bindiga wanda ake kira yaran daji. Wasu na ta tsokaci, suna ta magana, suna ta suka, suna ganin hakan bai dace ba. Ya za a ce an yi sulhu da barayi? Ai bai kamata ba, bai dace ba. Aka yi ta maganganu, 'yan social media suka samu abin labari, aka yi ta magana, 'yan siyasa ma suka ta labari, aka yi ta magana. Kuma aka wayi gari duk inda ake tashin hankali a Najeriya, a kowace jiha ba a magana kanta in ba jihar Zamfara ba. Jihar Zamfara, jihar Katsina, Kaduna, wannan dai an yanki na yammacin arewa maso yamma, kullum magana kenan, musamman ma akan Zamfara. To mai girma gwamna ya ce jama'a, na tara kuna ne domin in ce maku, in kuna ganin sulhu ya dace, ya kamata, daidai ne, daga yau za mu ƙara ƙaimi akan sha'anin sulhu da waɗannan mutane. In ko taron ku nan gaba ɗai kuna ganin yin sulhu da waɗannan mutane bai kamata ba, bai dace ba, to wallahi ina gaya muku, yau cikin daren nan zan ba da sanarwa an warware sulhu tsakaninmu da su. Sai a ɗauki makami a shiga, duk abin da zai faru ya faru, ko rayuwa ko mutuwa. Ya faɗi ɗaya da kuma wasu mutane da suka yi wasu maganganu da bai ji daɗi ba, sannan ya ba da dama cewa to jama'a, shiga ta zo gare ku. Sarakuna suka fara magana. Duk sarakunan namu 17 na jihar Zamfara, ba a ba sarki guda ba sai da aka bashi microphone ya yi magana, ya ce ya aminta da yin sulhu, ya kuma ambaci amfanin sulhu a cikin masarautar shi, ya jagoranci sulhu a lokaci kaza, kuma ga irin amfanin da aka samu. Cikin abin da suka faɗa, suka ce akwai kasuwar da gaba da ta daina ci, amma sanadiyar wannan sulhu Allah ya maida tana ci, ana cin ta da aka saba a garuruwa daban-daban cikin waɗannan masarautu na jihar Zamfara guda 17. Aka dawo wajen jami'an tsaro, aka fara da kwamishinan 'yan sanda, shi ma ya faɗi lalle wannan sulhu alkhairi ne. Aka dawo ga shugaban rundunar sojoji a wannan yanki namu na Zamfara, na mace lambar rundunar, shi ma ya bayani akan wannan sulhu ya kamata, ya kuma faɗi matsalolin da suke fuskanta. Aka zo ga sojan sama, shi ma ya yi nasa bayani. Aka zo ga civil defense, shi ma ya nashi bayani. Aka zo wajen immigration, shi ma ya nashi bayani. Bayan kammala bayanan jami'an tsaro, abin magana ta koma mai girma gwamna, shi ma ya nashi jawabi. Sannan aka dawo aka ce to yanzu wannan matsalar malamai ne za su warware muna ita. Mun ji ra'ayin sarakuna, mun ji ra'ayin jami'an tsaro, yanzu ta rage gare ku malamai, ku muke jira mu ji me za ku ce. Wannan sulhun daidai ne ko ba daidai ba ne? Aka samu malami kamar biyar, kowannen su yi magana cikinsu ko dukkaninsu in ban da guda malaman shura ne na majalisar shura ta jihar Zamfara UCC. Suka ce a wannan matsala tuni mun yi magana kanta tun zamanin gwamna Abdulaziz, an kawo wannan matsala a gaban majalisar malamai cewa a iya sulhu da su. Malamai suka yi bincike, suka ba da nassosa cewa lallai ana iya sulhu da irin waɗannan mutane. Bayan malamai sun kare, aka umarci CP, kwamishinan 'yan sanda, da ya yi jawabin ƙarshen taro da matsayin da aka kai. Ya tashi bayan duk ya rubuta abin da aka yi, ya ce to wannan taro ya samu halartar sarakuna, malamai, ya kuma samu halartar jami'an tsaro, kuma an kai ƙarshen cewa sulhun nan da aka yi da 'yan bindiga wanda ake kira yaran daji a ɗore a kan yin shi da amincewar kowa, majalisar malamai, majalisar sarakuna da kuma shi gwamna da sauran mahalarta kamar kantomomin ƙananan hukumomi. To yanzu haka muna buƙatar sa hannun kowa, aka an aminta da wannan, aka miƙa ma mai girma gwamna ya sa hannu, aka miƙa ma abin nan shugaban sarakuna na jihar Zamfara ya sa hannu, haka duk sauran sarakuna suka sa, aka ba malamai suka sa, aka ba kantomomi suka sa, aka tashi akan wannan. Sannan aka umarci kwamishinan 'yan sanda da ya tashi ma mutane jawabi cewa wannan sulhu an ba da dama ga 'yan jarida su tallata shi, su faɗi ga matsayin da aka kai. Ya yi jawabi ga 'yan jarida, kuma aka ba malamai dama cewa mimbarora duk a yi mutane bayani. Wannan dai sulhu an dai ga amfani shi, kuma duk wani ɗan jihar Zamfara ya san wannan matsala ta 'yan bindiga, yaran daji, tana neman ta buwayi jami'an tsaro, in ma baka ce ta buwaye su ba. Da muka ba abu na gaya maku, in kana yaƙi da wanda kana ganin shi yana ganin ka, kun ja daga, ka ja daga, ya ja daga, faɗa da shi yana da sauƙi. Amma mutumin da baka san wane ne bayan shi ba, mutanen nan ba san wa ke kawo musu makamai ba, mutanen nan ba a san waɗanda suke bayan su ba, mutanen nan suna kwantan ɓauna ga jami'an tsaro, mutanen nan sun yi sanadiyar hasarar rayuka, mutanen nan sun yi sanadiyar dakatar da tafiye-tafiye a cikin jihar Zamfara, mutanen nan sun yi sanadiyar dakatar da noma, ana neman a durƙusar da yin noma a jihar Zamfara, jihar da Allah ya albarkace ta da ƙasar noma. Gonaki nawa ne ba a noma ba shekaru aru-aru a jihar Zamfara? Kuma sannan kuɗi nawa aka kashe, jami'an tsaro nawa aka kawo? Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, Ya ziyarci jihar Zamfara akan wannan matsala. An zo an yi rawar daji a nan jihar Zamfara dan ɗaya kai ƙarshen wannan matsala. An jibge sojoji, ana fitar da kuɗi masu yawan gaske wanda Allah kada ya san iyakacin su akan matsalar tsaro, amma har yanzu abin ya kici ya canyewa. To ƙarshe sai aka gano ta hanyar shawarwarin wasu cewa ya kamata a taya maganar yin sulhu mana, kuma ana taya maganar yin sulhu ɗin nan, al'amura sai suka zo suka daidaito. Duk da tashin hankalin bai kare ba, zubar da jina na ba su kare ba, amma dai sun yi sauƙi. Da zaka yan uwa mu cire maganar siyasa, mu ba romu da siyasa, maganar PDP, APC, mu dai wallahi ba romu da wannan. Mu abin da ya dame mu shugabanci, shugabanni. Duk wanda Allah ya dora mana, duk wanda Allah ya zaba mana, za mu masa da, za mu masa biyayya, ba kuma za mu yi jayayya da shi ba. Dan manzo Allah ya ce wa Allah tunazi al'amra ahla, kada ku yi jayayya da ma'abuta mulki. Mun yarda, mun bi, mun sallama, mun aminta, ba mu jayayya. Dan haka wajibi ne kowannen ku ya aminta. Sannan shugaba Allah ya bashi wannan iko, ko da Yahudawa makiya Allah, Nasara makiya Allah, kafirai, in ta kama ana yin sulhu da su. Bin Baz, shugaban malamai a Saudi Arabia, ya ba da fatawar a yi sulhu da Yahudawa, Yahudawa Isra'ila ‘yan kama wuri zauna. Aka ta zagin Bin Baz, shugaban malamai. Har malaman Saudiya ‘yan Ikhwan sun zazzage malam, suka ce kaji malamin Yahudawa, ya mutane za su kama wuri su zauna, su kori ma'abuta wurin, ‘yan ƙasa su kore su zauna, ka ce kuma a yi sulhu da su. A kwana a tashi irin waɗannan malamai da suka zage Bin Baz sai ga sun dawo su ma suna ba da fatawar a yi sulhu. Akwai wanda ake kira Safar Hawali, lecturer ne a Ummul Qura University a Makka. Sai da ya ce ma Bin Baz, malamin Yahudawa, kun ji wannan tsoho yana kirawa zuwa ga ayi sulhu da Yahudawa, sun kama kasanmu, sun mamaye kasanmu, suna kashe mutanenmu, ka ce kuma ayi sulhu da su. Amma wallahi 'yan shekaru kaɗan aka yi sai ga shi ma ya dawo yana cewa ayi sulhu da su. Haka a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi ma da ya ba da fatawa yin sulhu da Yahudawa, saboda ba da ƙarfin da za a yake su. Falastina ba su da ƙarfi, ba su da makamai, ba su da mai taimaka musu. Taimakon da Falastina suke samu kawai shine ɗaukar nauyin marayunsu, ɗaukar nauyin maganin masu jinya a wajen a cikin su. Amma duk duniya kaf ba wata ƙasa da ke kai ma Falastin makami ta ce gashi kuma kurama. Sun yi rauni, ana kashe su, ana cin mutuncin su, ana tarwatsa su, an kuma mamaye ƙasar su. To ina malamai da suke da hangen nesa, suke da ilimin addini, suke da tsoron Allah, kace tunda an kai ga wannan rauni ba yadda za a yi, jama'a a yi sulhu da su. Kuma mutane suka tsage wa'annan malamai cewa matsorata ne, makwaɗaita ne, malaman Yahudawa ne, kamar yadda yanzu kowa ma zai iya faɗan wannan. To malamin Allah bai damuwa da sukar masu suka, yarfen masu yarfe, zagi masu zagi, malami bai kula da wannan. Kawai dai ya isar da sako, mutane sun yarda ko ba su yarda ba, shi ba ruwan shi. Ita dai gaskiya ko ba daɗe ko ba jima za a dawo mata. Haka sunan Allah take cikin mutane. Wani lokaci sai baka da rai a ce Allah sarki, ashe abin da ya faɗi gaskiya ne, kyau da abin da malamin ya faɗi kuna zagi ne da yanzu ga ya tabbata daidai. Haka jama'a jihar Zamfara ku sani Allah ya ba gwamnan jihar Zamfara ƙarfi da dama, duk abin da ya gani wanda bai saba ma shari'a ba ya ce ya yi sulhu akan shi da wayannan mutane, wajibi ne mutane jihar Zamfara mu bi shi, mu masa da masa biyayya, mai mashi addu'a, mashi fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Wannan shine sako na na wannan sati. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.